Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta fara biyan tallafin ₦5,000 ga 'yan ƙasar a matsayin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. An ɗauki aniyar kawo ƙarshen annobar corona a Najeriya zuwa ƙarshen shekarar 2022. 'Yan sanda a Kaduna sun kuɓutar da mutane 11 da aka sace a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Masu garkuwa da mutane sun sake tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja tare da sace matafiya da dama. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 18 ga watan Rabiu Thani shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta fara biyan 'yan ƙasar ₦5,000 a kowane wata a matsayin wani kaso don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad ce ta sanar da haka a yayin wani taro da aka yi yau Talata a babban birnin tarayya Abuja. Ta ce za a biya mutane miliyan 30 zuwa miliyan 40 ₦5,000 a dukkanin wata domin rage musu raɗaɗin cire tallafin mai da za a yi a shekarar 2022. Ta ƙara da cewa za a tantance adadin mutanen da za a karɓi kuɗin, wato da za su karɓi kuɗin bayan janye tallafin man fetur ɗin, tare da duba lalitar gwamnati don duba abin da zai yiwu a kai. Tun a baya ministar ta ce an tsara bayar da tallafin man fetur ne kaɗai na tsawon watanni 6 farko na shekarar 2022. Daga bisani kuwa asusun bayar da lamuni na duniya ya buƙaci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gaggauta janye tallafin man fetur da na wutar lantarki baki ɗaya domin samar da cigaba a ƙasar. Mutane da dama na kallon man fetur da wutar lantarki a matsayin wata kafa da talakan ƙasar ke karɓar, wato ke karɓar roman demokradiyyar Najeriya. Ministan yaɗa labarai al'adu a Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya yi watsi da rahoton da aka fitar na rikicin 'yan SARS a jihar Legas. Kwamitin binciken sun ce sojojin Najeriya sun kashe wasu mutane a yayin da suke gudanar da zanga-zanga a jihar. Ministan ya danganta rahoton da labaran ƙarya wanda ake yadawa a kafafen sadarwar zamani na intanet. Alhaji Lai Muhammad ya bayyana cewa, wato ya bayyana haka ne a yayin wani taron manema labarai da ya shirya a Abuja, babban birnin Najeriya. Ministan ya ce sun yi watsi da rahoton da aka fitar kan rikicin 'yan SARS a Lekki da ya faru a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata. Ya ce gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa barin hukumomin tsaro su ci zarafin ko take haƙƙin 'yan ƙasar ba. Wannan ne dalilin da ya sa gwamnatin ta soke rundunar SARS tare da kafa kwamitin bincike akan rikicin da ya faru. Rundunar 'yan sanda a Kaduna sun ce sun kuɓutar da wasu daga cikin mutanen da aka sace a kan babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ranar Lahadi ƙarshen makon da ya gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar ne ya bayyana haka, ya ce sun kuɓutar da mutane 11 bayan sun bi sawun 'yan bindigan da suka sace su. Ya ƙara da cewa 'yan sanda tare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro na soji su ne suka samu nasarar kuɓutar da mutanen. Sai dai ba su bayyana adadin mutanen da aka sace ba. Baya ga motoci biyu da ake zargin 'yan bindiga sun tafi da mutane a ciki, an sake gano wasu motocin yashi a titi babu kowa a cikinsu. Lamarin da ya sa ake zargin 'yan bindigan sun tafi da mutane da dama a yayin da suka tare babbar hanyar. A ranar Lahadi ne 'yan bindiga suka tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja tare da buɗe wuta akan matafiya, sannan suka kashe wasu daga ciki har da tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara. Sai kuma wasu mutane da yawa da ake zargin an sace su yayin da 'yan bindiga suka kai harin. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko ba mu labaran abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya kawo ƙarshen annobar corona nan da ƙarshen shekarar 2022 mai kamawa. Manajan tafiyar da al'amuran kwamiti akan yaƙi da cutar corona Dr. Muktar Muhammad ne ya bayyana haka a wani taro da aka yi a Abuja. Ya ce gwamnatin ƙasar na shirin kawo ƙarshen annobar cutar daga yanzu zuwa watan Disamba na shekarar 2022. Taron da aka yi don tunkarar babban taro na ƙasa da za a yi a watan Disamban da muke ciki domin gano nasarar da kuma hanyar kawo ƙarshen annobar. Tsarin kawo ƙarshen cutar zai kalli ɓangaren ci gaban harkokin lafiya da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya ƙara da cewa kawo ƙarshen annobar corona kafin ƙarshen zangon mulkin da ake ciki na daga cikin manufofin gwamnatin shugaba Buhari. Gwamnatocin duniya na kallon annobar corona a matsayin abin da ya kawo koma baya akan tattalin arzikin ƙasashen duniya baki ɗaya, tare da kawo tsaikon al'amura tun bayan ɓullar cutar. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun ɗauki wato ɗauke da makamai sun sake tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja a yammacin jiya Litinin. Kwana guda da sace mutane tare da kashe wasu a babbar hanyar, 'yan bindigan sun sake sace mutane a babbar hanyar a wato ta Kaduna zuwa Abuja. Wani da abin ya faru a gabansa ya shaida cewar ya hangi motar Zamfara mai ɗauke da mutane 18 babu kowa a ciki, da kuma wasu motoci guda huɗu duka babu kowa a cikinsu. Al'amarin ya faru a yammacin ranar Litinin ƙasa da awanni 24 bayan 'yan bindiga sun tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ranar Lahadi. Motocin da aka hangaya shi akan titi akwai alamun harbin bindiga a jikinsu, kuma wajen da abin ya faru tazarar kilomita 5 ne da wurin da aka aikata ta'addancin na ranar Lahadi. Shaidar ya bayyana cewar jami'an tsaro sun je wajen, amma kafin zuwan su 'yan bindigan sun tafi da mutanen da suka sace tare da su shiga da su cikin daji a ƙanƙanin lokaci. Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Jalige, ya ce zai bincika akan lamarin, kuma har lokacin da muke kawo muku labarin ba mu ji daga gare shi ba. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da kashe jami'anta guda wato jami'inta guda tare da ƙone ofishin 'yan sanda a yau Talata. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka kai hari a safiyar yau Talata, kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. An ƙone ofishin 'yan sanda da ke Arondizuogu a yankin ƙaramar hukumar Ideato ta jihar. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan wani rikici ya faru tsakanin wasu matasa da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne da jami'an sojoji suka yi a jihar. A yayin arangamar da aka yi ranar Litinin, an ƙone shaguna bakwai da hotel da wasu motoci a yankin Aomana Ta jihar Imo. Mai magana da yawun rundunar sojin ƙasa yanki na 83 a jihar Imo, Abubakar Abdullahi, shine ya bayyana haka. Ya ce dakarun Operation Golden Dawn ne suka daƙile harin da aka kai wa dakarun nasu. Jihar Imo, wadda cibiya ce ta ƙungiyar IPOB masu rajin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Wasu daga cikin dattawan kabilar Ibo sun buƙaci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya baki don sakin shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu, wanda a halin yanzu ke tsare a hannun jami'an DSS. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.